Ga Allah, wanda sai zama maka kafara ga zunubanka, sai zama maka kafara ga zunubanka. Wannan shine abin da ya faɗa ce. Sannan wa khaliqin nasa bi khulqin hasani, kai mu'amala da mutane da mu'amala da ɗabi'a mai kyau. Ya zama to duk wanda za ka yi mu'amala da shi, kar ka cuce shi, kar ka zalunce shi, kar ka ha'ince shi, kar ka yi gulmansa, kar ka munafince shi. Ina fata an gane. Wannan shine mu'amala mai kyau. Sannan idan abu ya same shi, yi mishi jaje, mu'amala mai kyau kenan. Idan abin taimako ya same shi, taimaka mishi, shine mu'amala mai kyau. Yana buƙatar taimako, taimaka masa. Yana buƙatar shawara, ba shawara ta ƙwarai. An fahimta ai. Wannan shine mu'amala mai kyau wanda yau muka rasa kenan. Shine muka rasa a yau. Saboda da yawa za ka ga mutane suna da sifa ta addini. Wani za ka same shi yana kula da sallah akan lokaci, sallah da wuya ya wuce shi akan lokaci, karatun Kur'ani masha Allah, zuwa wajen karatu masha Allah, amma mu'amalar shi da mutane tir. In ka yi mu'amala da shi sai ka ciza yatsa, sai ka yi da ka sani da shi. Da yawa akwai su, ga sallah, ga asuwaki, ga dagaggen wando, ga waye, amma mu'amala da shi kwata-kwata bai da kyau. Shi yasa annabi ya faɗa cikin wancan hadisi yake cewa da yawa zaka samu wanda yake da yawa mai kyakkyawan mu'amala yakan riski ladan da mai sallan dare da mai azumin nafila bai riska ba. Wanda zai mu'amala da mutane mai kyau, ke ɗabi'ance su da ɗabi'a mai kyau, ya kwanta ya ƙi yin sallan dare, azumin nafila ma ba zai ba sai ta farilla, ya fi wanda yake azumin nafila ya ƙiyamun laili bai da mu'amala mai kyau. Jama'a, kun fahimci wannan abin da kyau? Shi yasa ko hatta wajen neman, wajen ko aure ma haka misali, ko wajen aure ma haka ana samun wannan. Ka san nakan yi ma mutane jawabi irin wannan ko za su riƙa fahimtar kusakuran da suke yi don su gyara. Da kaga yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce man atakum man iza atakum man tardawna lidinahu wa khulquhu, sai ya ce fazawwijuhu. Ko idan mutum ya zo kuka yarda da addinin sa da ɗabi'ansa, ku aura mashi ya. Kaga ana maganan ɗabi'a. To da yawa mu kuma idan za muka tashi aure, to mukan duba ɓangare ɗaya ne kawai, shine tsananin son addini. Sai sa duk wanda aka gan shi da sifa ta addini sai a ce an aminta da shi, mutumin ƙwarai ne, ba tare da ayi la'akari da mu'amalarsa ba. Domin akwai wanda zaka iya samu yana da addini amma bai da mu'amala mai kyau. An bayyanta? To kaga dole sai ya cika wancan sharaɗin guda biyu, hatta ko da wajen wa neman aure ne. An kawo ta ko? Dole sai ya cika wannan sharaɗin. Wasu kuma sai su duba mu'amala amma ba za su duba addini ba. Sai su duba mu'amala amma ba za su duba addini ba. Sai a ga mutum ya ce a aiwa ne, a yana da yawan kyauta, yana da yawan raha da mutane, yana da gashi da yawan gaishe da mutane, amma bai kula da sallah akan lokaci. Shi ma sai a ce to bari a bashi aure saboda an fahimci yana da kyawun hali amma bai da addini. Dole sai ya cika wannan sharuɗan ne. Shine abin da annabi ya faɗa. Duk mutumin da yake da addini bai da kyawun halaye, kar ku bashi. Wanda yake da kyawun halaye bai da addini, shi ma kar a bashi. Sai ya cika sharuɗin duka biyu sannan ake samun salama. To kaga yadda kuskure ake samun shi kenan. Sai mu riƙa duba, sai a ce ai wani, a je a duba ina yake sallah, a je a duba ina yake kaza. In an duba an gano yana sallah akan lokaci, sai a ce to ai mutumin kirki ne. Ba za a duba a ga ya yake mu'amalantar mutane ba. Shin yana da kyakkyawan mu'amala da mutane? Shin yana da cika alkawari? Shin yana da amana? Shin idan zai zance yana yin gaskiya? Shin yana da yafiya? Duka wannan abu ne wanda ya kamata jama'a su riƙa dubawa hatta a mu'amala ta neman aure. Nan ne inda ake samu wannan kuskura. To shi yasa ya ce to kai ɗabi'inci mutane da ɗabi'a mai kyau. Akan ce wanda yake da kyakkyawan ɗabi'a mai kyau yakan yi kafaɗa da kafaɗa da manzon Allah gidan aljanna. Mu'amala mai kyau to shine muka rasa a yau. Ɗaiɗaiku ne cikin mutane yau da za ka yi mu'amala da suka zauna lafiya da su. Wani ma da kuɗinka za ka yi mu'amala da shi, abu ne kake so a da kuɗinka sai ya wulaƙanta ka, sai ya saba maka alƙawari, ko sai ya ci amananka. Wanda wannan yana daga cikin doron bayan addini, gadan baya na addinin musulunci baki ɗaya. Saboda In ka duba yadda annabi ya shigar da mutane musulunci, suka karɓi musulunci, ai ba wa'azin manzo Allah ba ne kai tsaye yasa suke ta musulunta. Ba wa'azin shi ba ne. Wallahi mafi yawancin abin da yasa kafiran baya suka shiga addinin musulunci kyawun ɗabi'ar manzo Allah ne. Domin yana da yawan yafiya, yana da yawan afuwa, yana da yawan kyauta. Domin yana daga cikin mu'amala mai kyau kyauta, mu'amala mai kyau cika alƙawari, mu'amala mai kyau yana daga cikin amana, mu'amala mai kyau yin gaskiya. Wannan duka yana daga cikin wato ainihin mu'amala mai kyau. Kamar yadda na da Aisha Allah ya kara mata yadda aka ce ya halin manzo Allah yake, ta ce ku je ku karanta alkur'ani, duk abin da yake cikin Qur'ani shine halayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yana da kyau mu ruka duba mu'amalar mu da mutane. Da na farko ka kyautata mu'amalanka da iyayenka shine aula. Ya mu'amalanka yake da iyayenka yana da kyau. Sannan mu'amalanka da matarka yana da kyau, akwai adalci a ciki. Sannan mu'amalanka da abokanka, mu'amalanka da 'yan uwanka, ƙannanka, yayyinka, ƙannan mahaifinka, yayyin mahaifinka, duka wayannan ya zamanto cewa in ka mutu za a ba da shaida mai kyau a kanka. Domin yana daga cikin abin da zaka fara samun matsala akai idan ka mutu mutane ya zama ba za su faɗa alheri a kanka ba, to ka gama samun matsala. Domin annabi ya ce antum shuhada'ullahi alal ard, ko antum shuhada'ullahi fil ard, ku ne shaidun Allah a doron ƙasa, da shaidun ku mala'iku za su ba da shaida a ranar kiyama. Domin idan mutum ya mutu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce akan turo mala'iku su zo su unguwar su ji wani irin shaida za a bayar akan wanda ya mutu. Idan suka ji mutane suna cewa ai wane, a masha Allah, wane yana da kyawun ɗabi'a, wane kai mun rasa mutumin kirki, kai kaza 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 kaza, to shikenan wannan shaidan da shi mala'iku za su yi amfani su gaya ma Allah cewa lalle ya samu yabo yake a wajen mutane. Amma da za su sako su ji cewa kai wane ana mun huta, wane ya addabe mu, wane kaza kaza, wane maciyin amana ne, wane mai saba alƙawari ne, wane kaza, wane ya ci min kuɗi bai biya ni ba, ya tafi min da kuɗi lahira. Wannan yana daga cikin mafi munin labarin da za bayar a kanka. To shi ma da shi za su yi amfani su ce ga abin da suka samu a kansa, bai da kyawun ɗabi'a. Kar ka yadda ka mutu, kar ka yadda ka mutu ya zama to mutane suna kuka da kai ta fuskan kyawun ɗabi'a. Me yasa kake gani idan mutumin kirki ya mutu, ko da mutanen da ba sa son shi in ya mutu sukan faɗa gaskiya a kan shi saboda kyawun ɗabi'unsu? Zai ga mutum baya son ka ne, maƙiyinka ne totally, amma idan ka mutu, ran da ka mutu ka kwanta ka mutu, sai ya faɗi gaskiyar dole, kamar Allah ya batsu bakin sai ya ce wane yana da ɗabi'a kaza da kaza mai kyau, ba zai zage ka ba ranar. Kyawun ɗabi'a kenan, ko suna so ko ba sa so sai sun faɗa in dai kana da shi. Amma ko me ka aje a duniyar nan, ko me ka yi, in dai ba ka da kyawun ɗabi'a, kana mutuwa sai an faɗa an ce baka da shi, kuma wannan shaidar da shi za a yi amfani. Kaga babu wanda zai kira sunanka ya maka addu'a. Amma duk lokacin da ka kyautata ɗabi'anka na mutane, duk wanda ya tana da kai, da an tana za ce Allah sarki ne, da wane yana nan da kaza ya faru, da wane yana nan da kaza da kaza da kaza. Za a ga wasu mutanen, za a ga musamman a masallaci da ya ce ai wane ya mutu, ya ce ga wajen zaman shi a masallaci, shi ke yin kaza, shi ke yin kaza, sai ga ana faɗin wa alheransa wanda baya nan, a ce da yana nan da kaza ya faru. Allah ta'ala ka sa mu gyara ɗabi'unmu. Qala alaihi salatu wassalam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce ittaqullaha fi salati, ku ji tsoron Allah a cikin sallolinku, wa ma malakat aymanukum, da duk abin da hannayenku suka mallaka. Shine hadisi na biyu. Ittaqullaha fi salati, ku ji tsoron Allah a cikin sallolinku. Yanzu an zo magana akan sallah bayan ɗabi'a mai kyau, yanzu ga magana akan sallah. Domin ita wannan sallah da ake magana akai shine Allah ya ba da bayani akan ta, ya ce wa aqimus salata, sai ce me? Wa atu zakata. Ku tsaye da sallah sannan ku ba da zakka. Sannan sallan a tsayar da ita akan lokaci, kamar yadda Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina bi kitaban mawquta. Sallah kayyadadden lokaci ne da Allah ya kayyade ta ga mu'minai su riƙa yin ta akan lokaci. Ya zamanto kar sallan ne ka zo ka riƙa jiran sallan, ba wai sallan ne za ta jira ka ba. Domin duk mutumin da aka kira sallah yake amsa kira, to ya saba wa dokar Allah a wannan lokaci. Domin ana hayya ala sala, aka ce magabata da zaran in ma mutum ya daga gatari zai sara da aka itace, da ya ji an kira sallah, to saran da ba zai yi ba kenan zai aje ta, ya je alaula, ya je masallaci ya sallah. Amma mu yanzu ana kiran sallah sai ka ji mutum ya ce oh, bari in bari tukunna, in na gama na ji.
Sai ya gama duk abin da yake, in wanki yake sai ya gama wankin, ko da sallan za ta wuce shi. An fahimta? Wani kuma ya fahimci limamin mai jan dogon sura ne, sai to na fahimci wannan limamin to shafi ɗaya yake ja, sai ya ɗauko buta sai ya jawo sai ya aje, sai ya ce bari mu jira in yayi nisa sai mu zo mu yi alwala sannan mu zo mu tara. Wallahi akwai ustazan da suke haka musamman a garin Zaria. Sun fahimci idan liman ya zo sallah asuba yana jan kaman shafi biyu, to da ya ɗauko washi saboda walan tsayuwar da bai so, kuma bai san tsayuwar ita ce asalin ladan ba, sai ya jawo buta sai ya zuba ruwa kaman ka ce zai alwala, sai kawai kaga daɗa hannu. Da ya ji an kusa kaiwa inda za a yi ruku ko sai ga ya facal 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 sai ya tafi. Shi ne yanzu ya rage ma kan shayi. Haka magabata yadda suka rayu da sallah, aka ce haka za ka ga an kamo mutum kafada da kafada, wannan ya riƙe hannunsa, wannan ya riƙe hannunsa, a kawo shi cikin masallaci ya sallah. Bai da lafiya amma sai an zo da shi masallaci zai sallah. Ya kula da sallah akan lokaci. Ƙarshen kalmar manzan Allah da zai mutu, ran da Allah zai karɓi ran manzan Allah, ƙarshen kalmar da ya faɗa shine as-sala as-sala, sallah sallah. Lokacin da ya suma aka farfada, aka zuba mashi ruwa ya farfado, yana tasowa da kalmar da ya fara tasowa, hal sallan nas, mutane sun yi sallah. Kalmar da annabi ya taso da ita kenan, hal sallan nas, mutane sun yi sallah. Sayyidina Umar lokacin da aka Abu Lu'lu'atal Majusi la'anatullahi alayhi ya soka mashi wuka, lokacin da Umar ya dan dawo hayyacinsa jini na zuba, farkon abin da ya fara tambaya, an yi sallah, an yi sallah. Saboda ita wannan sallar da kake ganin ta in ta lalace komai ya lalace ne. Kar ka sake ka je kiyama Allah ya tome ka da cewa baka sallah. Domin da zaran ka daina sallah to al'amari ya lalace, domin ita ce ginshikin addini baki ɗaya. Sauran kaman foundation ne, kaman kankara ne ko fila na gini, wanda in ba wannan filin gini ba zai tsaya ba. To in baka sallah duk azuminka, zakkanka, zumuncinka a banza suke tafiya saboda ba sallah. Sallan ita ce za ta yunkura ta tattara su a yi sama da su. To ba sallah. Allah bai san sallanka, bai san azuminka, bai san zumuncinka in baka sallah. Allah bai san biyayyen iyayenka in baka sallah. Allah bai san komai naka in baka sallah. Shi yasa in kana neman arziki, ko kasuwanci kake ko aikin ofis kake, kana so Allah ya sa maka albarka a ciki, Allah ya yalwata arzikinka cikin abin da kake yi, kiyaye sallah. Ka kiyaye sallah. Da Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati, sai ce wastabir alaiha, sai ce la nas'aluka rizqan nahnu narzuq. La nas'aluka rizqan, la nas'aluka rizqan, haka Allah ya ce. Kai umurni da ahalinka su yi sallah. Batun maganan arziki ka kai magana, Allah zai azurta ka. Wa alƙawarin yaban da Allah ya ma annabi Isma'il yana daga cikin yaban da Allah ya masa akan sallah. Da ya ce wazkur fil kitabi Isma'il, sai ce innahu kana sadiqal wa'adi wa kana rasulan nabiyya. Ka ambaci bayanin annabi Isma'il, ya kasance mutum ne mai cika alƙawari, sannan annabi ne. Sannan sai ce wa kana ya amuru ahlahu bis salati, ya kasance yana umurtan ahalinsa su yi sallah. Sannan yin sallan ka kadai ba zai isa ba kadai, har sai wa'inda ka san ikonsu yana hannunka su ma ka umarce su da yin sallah. Tunda Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati, kayi umarni ga ahalinka. In kai kayi to ahalinka sun yi. Yau iyaye nawa ne in sun shiga gida suke tambayan ahalinsu sun yi sallah, suke tambayan ƴaƴansu sun yi sallah? A ce ba ka da ajanda, ajandan ka baya daga cikin ajandan ka in ka shiga gida ka tambayi yaranka sun yi sallah ko ba su yi ba. Baya daga cikin ajandan ka in ka shiga gida ka tambayi matanka sun yi sallah ko ba su yi ba. To kai hasara. Domin idan wa'innan matan ba sa sallah a matsayin su na suna ƙarƙashin ka, Allah ya ce wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya, an ra'iyyati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce dukkaninku masu kiwo ne, kuma za a tambaye ku dangane da kiwon da kuke yi. Ka shiga gida ga yaranka nan baka tambaye su ba sun yi sallah ko ba su yi ba. Matarka kawai iya bambanin da zaka mata shine bata sa maka ruwan wanka ba, bata ga maka abinci da wuri ba, shine bambanka, amma ba tun maganar sallah wannan ruwanta. To akwai matsala idan suka je kiyama Allah ya ce ba ku yi sallah ba. In suka ce kai ne to ka fashi ka shiga uku, kai ne baka ce su yi ba ka shiga uku. Domin sai an tambaye ka an ce to wayannan suna ƙarƙashin ka ne, suna under your control ne, to me yasa baka wuce umarni su yi sallah ba? To wani hujja zaka ba mu Allah?
Kaga kenan in har akwai laifinka a ciki, zaka je wuta kai ba fa. Zaka je wuta. Domin ta dalilin ka ne su suka je wuta, to kai ma sai ka je. Haka yana daga cikin adanda ahalinka in ka shiga gida tambaye su kun yi sallah. Duk wanda bai sallah ba ya je yi. Duk wanda bai sallah ba ya je yi. Lokacin muna yara yana daga cikin ka'ida da aka sa a gida, duk wanda bai sallah ba za a ba shi abinci ba. To ka san halinka na yara lokacin idan muna so mu ci abincin da gaggawa, ya ce ku je ku yi sallah. Da mun tafi sai mu shafa ruwa akan ma, da mun da an zo sai an taba kan ma ji akwai alama danshi danshi ruwa kuwa. Idan an ji alaman danshi ruwa sai a ce to su yi sallah, su yi sallah, ba su abinci. To da muka fahimci cewa ta danshin ruwan da ne ake gane cewa bai sallah ko bai ba, ko sai mu kwara ruwa kan mu kawai, sai mu wanke gaba, sai mu dawo ce bai sallah ba abinci. Ka ce ku kawo kanku, ana taba da aji da shi ce sun yi sallah. Har lokacin ne yasa dole muna so kowa mu so, saboda dole za mu je mu yi sallan, saboda me? Saboda a ba mu wani abu. To ya zaman to yana daga cikin ajanda, ko ɗanka in bai sallah ba ka ce ba zai ci abinci ba sai ka je ka yi. Ba za ka ci abinci ba sai ka je ka yi sallah. Kar mu sake mu wasa da sallah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, yake cewa na kusa yi umarni, na kusa yi umarni in sa a tada iqama, in sa wani ya ja sallah, ni kuma in ɗau itace in kunna wuta in je gidajen wa'inda ba sa fitowa sallah asuba in ƙona gidajen su, in ji manzo Allah. Idan har Annabi zai yi yunkurin cewa zai ƙona gidajen mutane saboda ba sa sallah asuba, to ya kuma abubuwa ba sa sallah asuba?